أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 7 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 19 ga watan April, shekara 2021, shekara ta miladiya. To, har yanzu dai muna karatu cikin Suratul Hud, muna aya ta 58. Jiya, kamar yadda aya ta gabata cewa Allah ya halaka, ko Allah ya aika ma mutanen Nuh azaba mai tsanani. A cikin Raddul Azhan akwai inda na ce wurin sabiha sai na ce saiha, kamar tsawa, ba tsawa ba ne. In mun koma baya za mu ga inda malam ya faɗa Raddul Azhan ya ce: walamma jaa amruna azabuna najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin hidayatan. Wato lokacin da al'amarinmu ya zo, sai muka tsirar da Hud da wanda suka imani tare da shi domin wata rahama daga wurinmu. Wa najjaynahu min azabin ghalid. Haka nan kuma muka tsirar da su daga wata azaba mai kauri, shadid. Fal inja al-awwal, tsirarwa ta farko, min al-azab ad-dunyawi, wato azaba ta duniya, wa huwa ar-rih al-madhkura, shine iskar da Allah ya ambata fi qawli ta'ala: sakhkharaha alaihim sab'a layalin. Allah da iskar da Allah ya hore a kansu, wadda ta wato kwanaki 7 da dare guda 8. Sai ce fa asabahum sabihatal arbi'a, ba saiha ba, fa asabahum sabihatal arbi'a. Wato sai wannan iskan ta al'amarin Allah ya zo safiyar ranar Laraba, li thamanin baqina min Shawwal, wato kwana 8 suka rage a cikin watan Shawwal, a wata safiya ta Laraba. Wa kana yadkhulu min anfil wahid wa yakhruju min duburihi. Iskan nan ta kasance tana shiga hancin ɗaya daga cikinsu kuma ta fita a duburar shi. Fa yarfa'uhu fil jawi fa yasqutu ala al-ard. Wannan iska za ta ɗaga shi sama sai kuma ya faɗo ƙasa. Fa taqatta'a a'da'uhu, gaɓoɓin shi duk suka karye. Wa in ja'a thani, to kuma tsirarwa da Allah zai yi wa Hud da wanda suka yi imani da shi min al'azab al-ukhrawi, wato azaba na ƙarshe na ranar tashin kiyama. Wani ya za wa sabahu bi shidda, shi yasa aka ce azab mai shi tsanani, wal ghalid, wato mai kauri. Thumma aqaba ala qissati Hud wa qaumihi ko عاد بالإشارة إلى ديارهم حتى يرى القارئ كأنه ينظر إليها فقال. To yanzu Allah ya ci gaba da maganan kissa ta Hud da mutanen shi, sai Allah ya dawo yana ishara zuwa ga gidajensu da suka bari bayan Allah ya halaka su. A kamar mai karatu ma, kamar mai karatu zai gansu da irin shi, yana kallon su ne shi. Shine Allah ya ce, wa tilka adun jahadu isharatin ila atharihim. Da Allah ya ce tilka adun, ga adun ta ku gansu, yana ishara zuwa ga kufan wato gidajensu. Ai fasihu fil ardi fanzuru ilaiha, ku yawo cikin ƙasa domin ku ga gidajen Ad, mutane wayanda Allah ya ba su ƙarfi, ya azurta su, ya musu komai, suka bijire da ayoyin Allah, Allah ya halaka su. Thumma wasafa ahwalahum faqala, sannan kuma Allah ya ba mu bayanin halayensu, ya ce jahadu bi ayati rabbihim, wato sun yi jayayya, sun kai da ayoyin Allah ubangijinsu, wa asaw rusulahu, kuma suka saba ma manzannin shi. A jam' ba ce manzo ɗaya ba, wato Hud, manzannin shi. Li'anna man asa rasulan asa jami'ar rusul, domin ko wanda ya saba ma manzo ɗaya to kamar ya saba ma dukkan annabawa ne, lishtirakihim fi asli ma ja'u bihi, domin sun duk annabawa sun yi tarayya akan abin da suka zo da shi, wa huwa tauhid. Domin duk wani annabi ya zo yana cewa ibadullah ma lakum min ilahin ghayr, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abun bautawa baicin Allah. Ashe wanda ya karyata annabi ɗaya kamar ya karyata annabawa da yawa ne.
To amma a suratul Ahqaf Allah ya gaya mana cewa Ad, واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه. Cewa masu gargaɗi sun gabata kafin Ad, kafin wato Hud, kuma min khalfihi, bayan shi. Kamar Allah na muna ishara cewa Hud kafin shi wayannan mutanen Ad din na musu gargaɗi, bayan shi kenan, wala Allahu alam, ya fita daga garin da Allah zai aiko iskan da shi da wanda suka imani. Yawanci irin wannan kafiran ba sa bin annabawa, saboda haka bayan fitan shi ma an musu gargaɗi, wallahu alam. Shi yasa na aka ce wa asaw wa rusulahu, wato Allah ya kai musu manzanni duka suka saba musu. Wattaba'u ay as-safala, suka bi kuma al'amarin kaskantattu, amra kulli jabbarin anid mu'anid lil haqq min ru'asaihim, suka bi kuma al'amarin kowane shaqi, maƙetaci, jabbar, mai mugunta, anid, mai ƙin bin gaskiya, mai tsaurin kai. Jabbar, anid, duk wani mutum jabbar, anid, shi suke so su bi. Amma shi Hud mai musu nasiha, mai ƙoƙarin kiransu zuwa ga gaskiya, ba sa so su bi shi. Saboda haka sai wancan mutanen nan masu tsaurin kai, masu ƙeta, masu mugunta suka halakar da su, kuma suka ƙibin annabin da zai tsirar da su daga wannan azaba. Allah ya ba mu dalilin da ya sa halaka su. Sun karyata da ayoyin shi, kuma sun saba ma manzannin shi, kuma ba ma wanda suke bi sai shugabanni waɗanda suke ga su da tsaurin kai, ga su kuma da tasallut, shine wato da mugunta. Abun mamaki, mutum a nuna mishi hanyar sauƙi, hanyar rahama, ya ce a'a, ya so hanyar keta, hanyar mugunta. Wannan abun yana sa talaka yana wahala. Shi talaka kullum ya so shugaba da zai tsananta, yana tsammani a cikin tsananin shi shi zai samu ya samu sauƙi. Bai san kuma ba haka ba ne. Duk lokacin da aka samu shugaba mai tsanantawa wanda baya sauraren mutane, ƙarshen abun shi talaka shi ne zai ƙare da wahala. Domin su mala'u sun iya wayo tsakaninsu. Kuna ganin mala'un nan fa ba wai addini suke da shi ba, ba wai ƙabila suke da shi ba, ba su da komai. Abu ya haɗa su ɗaya shine dukiya. Kuna faɗa a ƙasa, amma in kun same su wurin da suke raba dukiya, za ka same su ‘yan uwa, ba wani faɗa tsakaninsu. Ku ne dai a ƙasa in an zo sa ce maka ai addini, ko a ci arewa, ko a ce maka za, amma a can sama fa mutasharikuna fi maslahatihim. Me addinin su? Bautawa kuɗi. Abin da ke faruwa kenan. To me yake haka? Allah shirye da mu. Ana son shugaba ya zama kullum yana da shi. Yasa suke cewa wa min, Allah ke gaya mana munafikai akwai wa minhum alladhina yu'zuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Suna cewa annabi udhun, ai komai aka gaya mai yana saurare, komai yana ji. Shine Allah ya ce shi qul udhunu khairan lakum yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minin. Eh, mun ji kunne ne, amma kunne alheri ne gare ku. Shugaba dole zama yana da kunne, shugaba dole zama yana saurare, amma ya saurare alheri. Amma shugaba baya saurare, bai ji, sai wanda suka zagaye shi, to ya shiga uku. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce babu wani shugaba da zai zo sai yana da mashawarta iri biyu, wayan suna kiran shi zuwa alheri, wayan suna kiran shi zuwa sharri. To in masu kiran shi zuwa sharri suka rinjayi masu kiran shi zuwa alheri, tabbas aikin shi zai zama sharri. Domin shugaba kamar makaho ne, dole ya zama yana da kunne, dole ya zama yana saurare, dole ya zama yana jin mutane. Shine shugabanci. Amma wattaba'u amra kulli jabbarin anid, amma suka bi al'amarin kowane mutum wanda yake jabbar anid, mai Mai kangararren mutum mai taurin kai. Allah shi da mu.
وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة. ألا إن عادا كفروا ربهم. ألا بعدا لعاد قوم هود.
To bayan halaka su da Allah ya ce aje a duba ga gidajensu nan, masakin da suka zazzauna, gashi nan Allah ya kawo iska ya kashe su gaba ɗaya dukansu da iska. Da Allah ya ce ya aika musu iska na hasuman, wato tun da ta fara ranar Laraba ba ta tsaya ba, iska ce kawai sarsar mai kuka mai tsiwa, dare rana 7 da dare 8. Allah ya kashe su gaba ɗaya, bai bar ko ɗaya ba daga cikinsu, sai wanda Allah ya tsirar da shi, Hud da wanda suka yi imani da shi. Wa utbi'u fi hadhihi dunya la'na minan nas, kuma aka biyo da wannan azabar da Allah ya musu, aka biyo a cikin wannan duniya suna la'ana, domin duk lokacin da aka faɗi Ad maganar la'ana ce. Ko shi manzo Allah alaihi salatu wasallam da yake maganar mutanen na yaran nan da yake yana so ya kashe su, duk cikin mutanen da aka halaka bai tunanin qaumin fir'aun kai ne ya ce qataltuhum qatla ad, ai la'ananu ne. Wa yawm al-qiyamah, to ran tashin kiyama fa la'anatun ala ru'us al-akhlaq, akwai wata la'ana kuma a gaban mutane, shine ru'us al-akhlaq, kanuwan halittu. Ala inna adan kafaru jahadu rabbahum ala bu'dan li'adin qaumahum. Za yi shela ran tashin kiyama, za a yi shelin cewa lalle Ad sun kafirta, sun yi jayayya, sun kafirta da ubangijinsu, kuma tir a yi nisa da su min rahmatillah, a yi nisa da su daga rahmar Allah. Wato li'ad aw Hud, mutanen Hud. Wal la'natu hiya al-ib'ad an rahma. In an ce la'ana, me an ya la'anuwa ne, wato a nisantar da shi daga rahama, wal halak, da kuma halaka. Wa qawluhu ala bu'dan li'ad takrarun li'annahu bi ma'ana la'ana. Da wannan shalar da za a yi a ce a tar a yi nisa da su, wato ana ƙara maimaitawa ne, ana ƙara tabbatar da cewa wannan la'ana ta tabbata kansu. Wal fa'idatu fihi, me to kun fa'idan a maimaita la'ana da siga da lafazi daban-daban? Dalalatu ala nihayati ta'kid, wato yana nuna iyakan ƙurewar tabbatarwa, wa annahum kanu mustahiqina laha, kuma lalle sun cancanta a la'ane su, a halaka su, bi sababi isyanihim amra Allah, domin ko sun saba ma umarnin Allah, wa takzibihim ar-rusul, sun karyata manzanni, wa tibai amra kulli jabbarin anid, da kuma bin umarnin kowane jabbar, wato maƙetaci, mugu, anid, mai kuma mai kangararre, mai tsaurin kai, anid mai tsaurin kai, mai taurin kai, min ru'asaihim, daga cikin shugabanninsu. Wannan sifa ce kawai duk shugaba kawai za ka gaya duk inda ka je ƙasa, kaifa ra'isukum, wa ce sahal mutasahil udhun, kaifa ra'isukum jabbar anid, kaifa mutane, duk mutanen da suke bin irin wayannan, ana ba ku halayen shugabanni yadda za ku bi. Kun ga zaɓe na zuwa, ku dinga duba mutane. Mutumin da ba ku san shi da kirki ba kafin ya zama shugaba, in ya zama shugaba ba zai zama mai kirki ba. Kusan da wannan, domin an zama shugaban ma ƙara nisa ke daga mutane. Mutumin da bai damu da mutuwar ka ba, bai damu da wannan kaza ba, in ya zama ne zai damu da kai? Saboda haka a cikinku ne shugabanninku suke, a cikinku, kar ku neme su wani wuri. Cikinku nan kowace anguwa ka je, in an ambaci wani malam, a malam wani ma bawan Allah ne, bawan Allah bashi shi kullum yana murmushi, yana tambayar mutane a hawan, to shugaba ne. Amma an tambayi malam wane ba, kai malam wane da ya zo da yan motar shi ya buɗe gareji ya shiga, shi kenan ba ma ganin shi. Sai zaɓe ya zo kuma ku ce wai shi zai muku shugabanci. To ya zai muku adalci? Ana gaya muku wannan ne don ku gyara, mu gyara halayenmu, mu gyara shugabanninmu. Matsalar da muke ita ƙasar nan ba wata matsala ba ce, matsalar shugabanci ne. Shugabanci Shanu ne ba mai kiwo. Haka muke zube cikin ƙasa. To inda za mu samu tsari na shugabanci mai kyau, mu sa shugabanni, mu sa wakilai, har wakilan da kuke gani, representative, senators. Ya za a yi a ce wuri akwai matsala, ina senatonta, ina kansilanta, ina admin ɗinta? Bai kamata duk inda aka samu matsala ba, ina suke? Yanzu ake bani labari, Malam Abdullahi, kun san shiga dajin nan da muke yi, mukan ba su littafin Akhdari a baya, sai mu buga lambobin malamanmu masu jin Fulatanci a baya. To kullum bugo musu ake yi. Yanzu wurin Ɗan Sadau, sarkin Fulani wurin ya ce duk Fulani wurin sun watse domin jefa musu bama-bamai da ake yi. Ya ce bai ma kashe mayakan, sai dai kashe musu yara da mata. Gashi na Abdullahi, gashi na. Jefa bama-bamai. Kuma ku je ku ga wurin, me ne a wurin? Babu komai. Ba makaranta, ba kaza, ba rijiya ma na shan ruwa babu. Mutane irin wannan kuɗi a kashe. Me ya kawo haka? A lokacin da kuma sun sani, tabbas sun sani, duniyar nan ta sani, ko Pentagon sun sani cewa mun shiga dajin nan, mun zauna da mutanen nan, kuma suna son a yi sulhu. Pentagon sun sani. Suna so a yi sulhu. Likitoci sun zo sun same ni a Turai. Mun ga ka shiga wurin nan, muna so don Allah mu shiga ciki mu taimaka musu. Na ce to kun ga yanzu muka fara shiga, ku jajayen mutane ne. In mun shiga kuma zai zama wani al'amarin kuma. Kaga wayansu na waje za su ce kun ga ai mun je mun kawo musu ma a ga sirrin su ne. Ku yi hankuri, ba lokacin shiga ba ne. Yani abin da nake nufi, mutane ba 'yan Najeriya ba, na waje sun gaya mana kuɗin da suke kashewa a Najeriya nan na taimakawa wurin magani, miliyoyin kuɗi. Sun zo suna so su shiga, wayannan mutane sun san dole suna cikin matsala. Akwai inda muka je, na ce ina ne, aka nuna min asibiti a wani gari, Gando, Gando, Gando ko Gando. An ce nuna mani da mata suke haihuwa. Aka nuna min wani ɗan wuri haka a wani ɗan sito, nan ne mata ke haihuwa. To ina shugabanni masu ji? Mutane daga ƙetare sun ji, amma namu ba sa ji. Ba sa ji. Wattaba'u amra kulli jabbarin anid. Me yasa ba sa ji? Me ne girma? Ka gani wani abu kuma, ni da kamar ni yanzu a ce ni president ne, sai na ga al'umma ta, masha Allah, masu ilimi, al'umma ta zaune lafiya, al'umma ta suna cikin ni'ima. Sai in ce alhamdulillah, Allah na gode maka al'ummar da nake mulki. Kamar yadda annabi ke cewa, waj'alni lil muttaqina imaman. Annabawa suna roƙon Allah ka sa musu gabanin mutane masu tsoron Allah. Sai ka ji kana da alfahari. To amma wani alfahari kake yi da mulkin da mutanenka fi bu'sin, mutanenka cikin talauci, mutanenka suna yaƙin kashe juna, mutanenka suna duk wani sharri yana cikinsu. To wani alfahari za ka yi? Kai shugaban mai? Shugaban mai? Ana kiran su ne don su dawo su cire wannan girman kai. Ba inda zai kai mu girman kan nan, ba inda zai kai mu. Mu gaya kuma gaskiya, in ba mu gaya ma kanmu gaskiya ba, muna azumi a bakinmu gaban Allah, muna karanta ayoyin Allah. In ba mu gaya ma kanmu gaskiya ba, mun yaudari kanmu, mun yaudari Allah, mun yaudari Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun yaudari al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna azumin nan, waɗansu ana jefa musu bom. Wai me? Wai su ajiye makami. Wurin jefa bom a kashe ayansu.
Ina za su samu mayaƙan? Ba su same su ba. Amerika ta yi, ta yi da ba abin da ba ta da shi na makami da ba ta yi amfani da shi a Afghanistan ba. Ba abin da ba ta yi da shi ba. Yanzu dai ga shugaban Amerika ya ce ƙarshen September nan gaba ɗaya za mu jaye sojoji mu kakaf mu bassu. A yanzu da muke magana, mafi yawan wuri ma ɗaliban ɗin ne ke mulki yanzu haka. Ba wani abu, mutane ne ma ke kiransu ku zo mu yi mulki. Su ɗaliban irin jihadin ɗan Fodiyo ne yawanci ya faru. Mutane ne kita ku zo don zalunci ya yawa, sai su ce ku zo, ku zo ku yi mulki. Ba wai sun je da sojoji ba ne kamar jeshin jarrar ya je na kama ka. Mutane ne ta ku zo. Kamar lokacin da ɗan Fodiyo ya bayyana Sokoto, ai ba ya zo Kano ba ne ya ki Kanawa. A'a, Kanawan ne suka je can suka karɓo tuta. Domin zalunci ya yi wa ko'ina. To gashi yanzu Amerika ta ce a zauna a yi sulhu da su, a basu su yi mulkin kansu. Bayan shekaru da yawa an kashe kuɗi, an kashe bani adam. To irin shi ne wannan yaƙi bama bamanka. Sannan wani abu, ita Amerika sojanta yana da ƙarfi, sojanta yana da ƙarfi. Saboda haka kwamanda na Amerika cikin sojojin shi ya san cikin kusan 80 cikin 100 nashi ne. Amma yau in an saka kwamandan soja, wani ke gaya mu ya ce bai fi 20 cikin 100 naka ba. Ba kwanan na Zamfara aka gama sojoji suna ba abin nan makamai ba? Ai dan yanzu an ce kai ga kai brigade commander, cikin brigade ɗin nan nawa ne naka? Ba su fi 20 ba. Domin me? Wani ya shigo da sunan kaza, wani ya shigo da sunan kaza, wala'in shi yana wurin wanda ya turo shi, ba Najeriya ba. Kun fahimta? Wala'in shi yana wurin wanda ya turo shi. Wani kuma ya shigo don kuɗi ne, domin kafin ya shigo sai da ya kashe kuɗi. Nawa kashe? Sai na ba da 300,000. Saboda haka wala'in shi kuɗi ne, duk inda zai samu kuɗi. In an ce ga 'yan ta'adda can suna za su baka kuɗi ka ba su bindiga, za ka ba su, domin ka shigo ne don me? Don kuɗi. To kai mai irin wannan soja, an ce gashi an samu hanya mai sauƙi fi sabilillahi, a zauna a yi muhawara, mutanen nan musulmai ne, mu su musulmai, mu zauna mu yi muhawara, mu ga yadda za mu samu mafita, mu samu zaman lafiya kakaf a ƙasar nan. Ku zo a zauna a yi magana da ku, ku ce a'a. Kai waye da za a yi magana da kai? Kai waye da za a yi magana da kai? Bature can ya taso ya zo ya same ni gida, kai muna so mu yi magana da kai. Babu wani mutum a ƙasar nan zan ce mai ina so in gan shi mu zauna, in dai mutumin kirki ne, ina son Allah, ina son manzon Allah, zai ki? Wani ma ke ce mun kai don Allah kada mu ganka ma a fadar shugaban kasa. Wani ke ce mun haka, kai mu ganka a fadar shugaban kasa, wallahi in ka shiga can fadar nan, wallahi image ɗinka zai canja wurin mu. What I mean, abin da nake nufi ba alfahari ba ne, amma na ga ana kashe mutane, kuma na ga mutanen nan da aka kashe suna a shirye suke su ajiye makamai. Na ga mutanen nan su ma mun zalunce su, har na haɗa da ni mun zalunce su. Domin wani da ya zo ya same ni ya ce wallahi dama muna ganin ku ne a cikin gari, ku malaman nan kun tsaya kun ban mu cikin duhu da talauci da jahilci, kuka ban mu iyakanku sai mu ji kuna musu a cikin gari. Amma yanzu mun yafe tun da mun ga ka fara shiga. Suna can suna la'anan mu. To ya za a yi haka? Saboda haka muna kiran mutanen daji, muna kiran mutanen hukuma, muna kiran dukkanmu mu yi ma dukkanmu juna faɗa, dukkanmu mu aji wannan makamin yaƙin nan. Yaƙin nan ba inda zai kai mu, za mu halaka kanmu ne. Sannan kuma duk mai son ƙasar shi ba zai yadda a yi faɗa a garinsu ba. Turawa duk faɗan da za su yi sai dai a yi faɗa a garinku ba garinsu ba. Domin wa zai yadda a shigo cikin gidan shi a yi faɗa? Ɗan talabijin shi da ɗan menene duka za a faffasa su. Ba ka yadda a yi faɗa a cikin gidanka. In faɗa ya kama cikin gidanka sai ka ba da lallashi. Domin ya faɗa yanzu jin faɗan nan da ake yi, wa iya noma?
To wa cutu? Saboda kan akwai hanyar sulhu a bar fada a bita. Kuma sulhu an yi shi, a yi shi sulhu na gaske, a fitar da maƙudan kuɗi, a shiga cikin wayannan mutane kamar yadda aka yi wa sauran wayansu mutane. Ba wani abu ne sabo aka fara, mun gani an yi ma mutane, an taimaka musu. Allah shirya da mu. Wa ila samuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
To kuma Allah ya ce wa arsalna ila thamuda, mamnu' min as-sarf, ila thamuda ba ila thamudin ba, wa quri'a bis-sarfi, wata qira'a kuma an yi tasrifin shi ila thamudin, tusamma 'ad ath-thaniya, wato su ne 'ad na biyu, wa 'ad al-ula hum qawm hud, wanda su kuma al-mutaqaddim dhikruhum, wanda ya gabata, wa Thamud jadduhum, su kuma wannan suna Thamud kakansu ne, wasu miyar bihil kabila, sai aka ce ake kiran kabila da sunan kakanta da shuhuratihi, domin ya shahara da wannan tsawo, shi wannan kakan nasu ya shahara. Wa bainahu wa bain Salih, tsakanin su da Salih na Ad, wato khamsata ajdad, akwai su kakanni guda biyar, wato guda biyar. Wa bain Salih wa Hud, tsakanin kuma Salih da Hud 180 sana, akwai shekara 180 tsakanin Salih da Hud. Wa Thamud, su kuma Thamud ɗin nan hum sukkan al-Hijr, makan baina Sham wal Madina, su ne wanda suke zaune a wuri da ake kira al-Hijr tsakanin Syria da ƙasar Madina, wanda kina cikin Saudi Arabia. Su ma inda Ad, inda Allah halaka su, suna Rabbul Khali, tsakanin Saudi Arabia da Yaman da Oman, cikin rairayi. To su wannan Allah sai ya aika musu akhahum Saliha, dan uwansu mai suna Salih. Qala ya qaum, ya ku mutane na, ibudullah wahdahu, ku bauta wa Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani Allah abun bautawa da gaskiya sai shi. Huwa an sha'akum ibtada khalaqakum, shi insha wato ya kirkiro halittar ku. Allah shi ne ya kirkiro halittar ku min al-ard, daga cikin ƙasa, bi khalqi abikum Adam minha, domin ya halatta Adam daga ƙasa. Wasta'amarakum fiha, haka nan kuma Allah ya rayar da ku a cikin wannan ƙasa, ja'alakum ammaran taskununa fiha, ya ba ku wato rayuwa, kuna gine-gine, kuna raya ƙasa a cikin ƙasa. Fastaghfiruhu min ash-shirk, saboda haka ku roƙi Allah, ku nemi Allah gafara daga shirkin da kuke mishi, thumma tubu irji'u ilayhi, sannan kuma ku dawo zuwa gare shi bi ta'ati, wato da mishi ta'a. Inna rabbi qaribun min khalqihi bi ilmihi, wato Allah lalle Ubangiji na yana kusa da halitta shi amma da ilimin shi, mujibun liman sa'alahu, kuma yana kusa ga wanda yake ya tambaye, yana ansawa ga wanda yake ya tambaye shi. Nan Allah ya ce ya halitta su an sha'akum min al-ard, domin Adam ubansu daga ƙasa yake. Saboda haka ku nemi gafara Allah, ku dawo zuwa ga Allah. Inna rabbi qarib, Allah kusa yake, min khalqihi bi ilmihi, mujibun, ko mai ansawa ne liman sa'alahu. Wato ku dawo ku istighfari, ku dawo wa ubangijin ku, bauta shi kaɗai, ku bar alloli da kuke bautawa. Qalu.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا، أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
To qalu ya Salih, ya Salih qad kunta fina marjuwa. Ya Salih, Ka kasance da muna kwaɗayi, narju an takuna sayyida, muna kwaɗayin ka ka zama wani shugaba a cikin mu, qabla hadha, kafin ka fara muna maganar tauhidin nan, allazi sadara minka, da wanda ya fito daga gare ka. Atanhana an na'budu ma kana ya'budu, an na'budu ma ya'budu aba'una min al-awthan? Shin zaka hana mu da mu bauta wa abinda uwayenmu, kakanninmu, ubanninmu suke bautawa min al-awthan, na gumaka? Wa inna lafi shakkin mimma tad'una ilai. Kai, mu lalle muna cikin shakka a cikin abin da kake kira mu zuwa gare shi. Amma nan shakka suke yi min at-tauhid, wato na kadaita Allah da shi. Murib, yani mawqif fi raib, muna cikin shakka da kokonto abin da kake kira mu zuwa gare shi. Da mun ga, masha Allah, muna fatan ka zama wani shugaba a cikin mu kafin ka fara wayannan maganganu, amma da ya fara maganar tauhidi shikenan. Shi yasa Allah ke gaya mana: wa idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. In aka ɓaci Allah shi kadai, to duk wanda bai imani da ranar tashin kiyama ba zai samu wani kyama a cikin zuciyar shi. Amma in ka haɗa Allah da wani, zaka ga kuma yana bushara, sai ka ga haske, sai ka ga ya yarda da kai. Amma in ka ci Allah shi kaɗai, yanzu Salih yana cin tare da su har suna fatan zai zama wani sayyid, shugaba a cikinsu, amma da ya ce su bar bauta wa gumaka su bauta wa Allah shi kaɗai, to wannan kuma duk darajar shi da ƙimar shi da komai ta zube a hannunsu, domin mutane ne mushrikai. Qalu ya qala ta.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني، وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته، فما تزيدونني غير تخسير.
To shi jawabin da ya ba su, qala ya qaum, ya mutane na, ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyina, shin ba kwa ganin cewa in na kasance akan wata hujja, bayani wa hujja, wani bayani da wata hujja, min rabbi, daga Ubangiji na, wa atani minhu rahma, kuma Allah ya bani daga wurin shi wata rahama, wato na annabci, faman yansurni yamna'uni min Allah, to waye zai kange ni ya taimake ni daga Allah, ay azabahu, daga azabar shi, in asaituhu, in na saba wa Allah? Fama taziduna ni, amma ku ba abinda za ku ƙara min, min amrikum, daga al'amarinku, li zalika ghayra tafsir tablil, banda bata da hasara. Shin in na bi ku ba abinda za ku ƙara mu? A alloli ne mun sha bauta musu, uwayenmu duk sun babbauta, me zai ƙara muna? Amma yanzu na ce ku zo ku bauta wa Allah shi kaɗai. To shin ba ku gani in na kasance ina da wata hujja da gurin Ubangiji na, kuma da wata rahama, ya shiryar da ni, ya bani annabci, to in na saba ma Allah nan, wa zai tsirar da ni daga hushin shi in na saba mishi? Ya ba kwa tunanin haka in har daga Allah ne? Ya qaumi.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب.
To daman ya ce yana da wata hujja ko ta aya daga wurin Ubangiji. Wa ya qaumi, ya kai mutane ne, hadhihi naqatullahi lakum aya. Ga wannan naqa, ya kai kiran naqa taguwa ko taguwa ko, ga wannan raƙuma aya gare ku. Hal wa amiluhu al ishara, da ya ce ayatan, halin isharar cewa ga wannan raƙuman nan ta zama muku aya. Fadharuha ta'kul fil ardillah, ku barta ta yi kiwo cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani abu wanda yake na cuta, yani aqab, ku yanka ta, fa ya'khudhukum azabun qarib. In kun yanka ta ko kuka cutar da ita, Wata azaba ta kusa kusa, in aqartumuha, in kuka yanka ta zai shafe ku. To kun ga kenan ya zo musu da bayyana ga taguwa Allah, raƙuma, ku batta ta yi kiwo a cikin ƙasa, in kuka shafe ta da wani cuta to azaba qarib ta kusa kusa za ta shafe ku. Fa aqaruha.
فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب.
To fa aqaruha, tunda ba su yarda da shi ba su imani ba, sai suka soke ta. Aqaraha aqaraha Quddar bi amrihim, ɗaya daga cikin su Quddar yanke ta da umarnin su, suka ce yanke ta. Saboda haka ko da yake mutum ɗaya ne, kamar su suka yi da yawa. Fa qala Salih: tamatta'u, yani ishu fi darikum thalathata ayyam, ku rayu a cikin gidajenku kwana 3, an ba ku kwana 3, bayan kwana 3 innan summa tuhlakuna, za a halaka ku. Zalika wa'adun ghairu makdhub, wannan wa'adi ne wanda ke ba wa'adi da aka karya ba ne, fihi a cikin shi waqi'un wa sadiqun, wa'adi ne wanda lalle zai faru, wa sadiqun kuma gaskiya ne. Saboda haka an ba ku kwana 3 ku ji daɗi a cikin gidajenku, amma bayan kwana 3 halaka ku za ta zo. Falamma ja'a amruna.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
To falamma jaa amruna bi ihlakihim, lokacin da al'amarin mu ya zo na halaka wayannan mutane, najjayna Salihan wal ladina amanu ma'ahu, sai muka tsirar da Salih wayannan da suka imani da shi, wa hum 4000, mutum wajen mutum 4,000, bi rahmatin minna, daga wata rahama daga gare mu, wa najjaynahu, haka nan muka tsirar da su min khizi yawmi idin, da wulakancin wannan yini, bi kasril mimi i'raban wa quri'a bi fathiha wa khazyin bina'an li idafatihi ila mabniyun wa huwa al-akthar. Sai Allah tsirar da su da wannan yini daga wannan khizi, shine wato wulakanci. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, domin Ubangijinka kuwa shine mai ƙarfi, al-aziz mabuwayi, al-ghalib. Wal khitab li Muhammad sallallahu alaihi wasallam huwa ta'qibun ala qissa. Wannan khitab wato zuwa ga annabi ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ƙarin bayani ne akan wannan kissa. Wa akhadha alladhina zalamu.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين.
To sai Allah ce wa akhadha alladhina zalamu as-sayha, da Allah tsirar da Hud da wanda suka iman da shi, sai Allah ya damƙi wayannan da suka yi zalunci. Wa akhadha alladhina as-sayha, wato tsawa, fa asbahu fi diyarihim jathimin, suka ga sunan gurfani a cikin gidajensu, barikina ala rukab al mayyitin, suna nan ga sunan gurfani a cikin gidajensu matattu, su da tsawa Allah ya kashe su. Ka Allah
كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمودا كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
To ka allam yani mukhaffafa wa ismuha ma'zufun, ay ka'annahum lam yaghnaw, yani yuqimu, kaman dai basu tsayu a cikin wannan gidajen ba, fiha fi darihim, a gidajen su, illa anna thamudan kafaru rabbahum, sai dai cewa Samud sun kafirta da ubangijin su. Ala bu'dan li Thamud, wato ku yi shela ay nisa da Thamud, bi ghairi sarfin wa quri'a bis sarfi li Thamudin ko li Thamud ko li Thamudin, ala ma'ana alhayy wa qabila, in ana nufin hayy wato shiyarsu, au qabila ko kabilarsu. Saboda haka Allah ya halaka Ad, sannan yanzu kuma ya halaka Samud, ya tsirar da Hud kuma ya tsirar da Salih da wanda suka yi imani da su. To haka sunna Allah take, in yayi niyyar halaka al'umma sai tsame wayanda yake sun yi imani ya tsirar da su.
Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma, Aisha take tambayin shi: anuhlaku wa fina salihun? Shin Allah zai iya halaka wannan al'umma alhali a cikin da akwai salihai? Sai annabi ya ce na'am, Allah zai iya halaka wannan al'umma kuma cikin ta akwai salihai, sai dai me? Wa kullu yuhsharu ala niyyatihi. Za a halaka da mai yi da wanda bai yi, amma kowa za ta da shi a niyyarka. In ka kyautata niyyarka, ka gyara aikinka, ko halaka ta zo a wannan al'umma, to iyakan azaba kenan. A lahira kana cikin tsira domin niyyarka. Shi yasa aka ce mana mu wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Mu sani Allah mai tsananin hukuma ne, zai iya zuwa da musiba yanzu ta halaka mu duka gaba ɗaya, Allah tsirar da mu gaba ɗaya, ba nan mana kiranta ba ne. Amma duk mai hankali yanzu, duk mai hankali ya san ba cikin kwanciyar hankali muke ba, ba cikin kwanciyar hankali muke ba. Mun yi laifi. Shin mu yi ƙoƙarin mu gane laifin nan mana, mu dawo mu tuba. Sun mastaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangiji, ku dawo kuma ku tuba zuwa gare shi. Mu nemi mana mu gane mene muka yi wa Ubangiji yake azabta mu, domin la shak abin da muke ciki azaba ne. Kana tsoro a hanya, kana tsoro a gidanka, duk kuɗinka ba zai wadatar da kai ba, domin in ka iya wa kanka da ɗanka, to akwai yan uwanka ba ka iya ma ba. Ana cikin wahala. Duk da arzikin da Allah ya buɗe, duk da mulkin da Allah ya bamu, duk da abun da ya muna, kuma gashi muna cikin wahala. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wannan ma'ishatan danka ita ce muke cikin ta. Ashe mun bijirewa Allah ne, ba ma Allah abin da ya kamata a yi, ba ma faɗa wa kanmu gaskiya. Duk fasadin da ake, duk ɓarnar da kasan bani Adam yana yin ta, muna yin ta. Duk ɓarnar muna yin ta gaba ɗaya. Sannan kuma la na'muru bil ma'ruf la naha 'anil munkar. Gashi nan Allah ya sa wani sashi na kashe wani sashi, kamar yadda aw yalbisahum shi'an yudhiqa ba'dahum ba'sa ba'd, ya mai da ku kungiyoyi kungiyoyi, wannan sashi na ɗanɗana ma wannan sashi tsananin azaba. Shine muke ciki yanzu, ba da zai musu. Mafita ake nema yanzu, mafita. Mafita shine mu dawo mu saurari juna, mu zauna mu yi muhawara, mu ga mafita daga cikin wannan musiba. Amma wai gwamnati ta ce tasta'thir bil hal, wai ita kaɗai ta sani, baki sani ba. Bayan shekara 6 na mulki, abubuwa sai taɓarɓarewa suke yi, kakkace mun ka sani, baka sani ba. Dole ka zauna da wani ka ji saurare shi, ina mafita, ku haɗo mutane, ku zo da su, a zo da shugabannin asiyadul qaum, a zo a zazzauna ina mafita daga cikin wannan matsala. Ba mutum ɗaya ba ya ce sta'thir, ba za a saurari a ce a samu mafita ba. Malamai ku fito kuma, ku ba zama yan an shata sai lokacin kamfen ku yi ta kamfen, kuma yanzu mutane na wahala, kowa ya ja baya. A fito a haɗa kai a samu mafita daga cikin wannan abun. Wallahi inda za mu yi makanmu nasiha wa tawaso bil haqqi wa tawaso bis sabr. Kun ga mutanen da suke dajin nan suke abun nan, dukkan su suna da ƴan uwa da suke jin maganar su, kuma suna son malamai. Azumin nan a cikin su akwai wani ya ce a kawo mishi malami ya zo ya musu tafsiri, ya musu sallah, har idi yayi da su. Da ba don soja ba da na bi su an yi idi da ni a wurin nan, don ƙarfafa su. Kun ga addinin nan da muka sa musu a ciki, to shine magani. Domin yanzu sun fara gane wannan haram, wannan halal ko, to shikenan su da kansu za su ce ma abun nan muyagun barayi, kankararrun barayin su za su yi musu a'a, wannan ba hayan Allah bace. Da ba amru bil ma'ruf ba nahyi anil munkar, to yanzu an shiga musu da shi. Su suke nema ku kawo mana malamai. Wallahi matsalar mu yanzu masu jefa bama-bamai da masu halbi namu sojojin su ne ka tsoro, masu kuskus kullum report na ƙarya, security report, security report, wani wani kaza.
Dinga cutan bayin Allah. Yaushe ne wani zamani marigayi Damagum masu kama shi shekara 2 yana kulle, wai dan Boko Haram. Damagum.
Allah ya mai Allah ya mai rahama.
Bawan Allah. Shugaban Hayatul Igatha, wani Alhausawi ko Ismail Ya sawi ya je Saudi Arabia, mutane suka tara kuɗi.
Hausawi.
Wata mata ta ce daman babanta ya bai wasiya a gina mai masallaci. To Saudi Arabia cike take da masallatai, ku je ƙasan Hausa a gina masallatai. Kuɗi waƙafi ya taro, yana aiki Hayatul Ighatha, yana zuwa airport da kuɗin mutane za a gina masallaci, aka kama shi wai ɗan Boko Haram. Haka aka dinga cutar mu ta hanyar security. Ya wahala, aka kulle account. Duk lokacin da ka ba su security haka muke wahala. To da wannan zaka yaƙi wayannan mutanen, kashe su kawai ake yi fa, ba wani abu ne, wani plan ne, ana cutar mu a ƙasar nan, muna kashe junan mu. Kuma in gaya muku wani abu, har Boko Haram ɗin nan da kuke gani, wani shugaban ƙasa na ƙasar nan ya ce ya yi wani yunƙuri, ya kutsa sai da ya samu 'yan Boko Haram, kuma suka ce sun yarda za su ajiye makamansu in an yi sulhu, ga abin da suke so, ɗaya, biyu, uku, kamar yadda dai muka yi da Fulani. Shi shugaban ƙasar nan ga shi ga sai ya ce musu, to ban so in ji an sake halbin bindiga, na ba ku kwana 20 kada ku yi halbi, sun san da gaske kuke yi. Ya ce ku aka samu kwana 20 masu kyau sun tsaya da gaske suke Boko Haram. Ya ce yana ɗaukan, yana zuwa da rawan jiki, ya je kai wa gwamnatin wannan labarin, gashi abin da Boko Haram suka ce, ga yadda za a yi sulhu, ga kaza ka kaza ka kaza. Ya ce kawai sai aka yi watsi da shi, leave them. To gashi na hanyar. Ashe ko Boko Haram ɗin nan da muke magana suna son a yi sulhu. Wayannan Turawan nan da suka same ni sun ce suna kutsawa don sun samu contact. Kuma Boko Haram ɗin nan da ake magana sun samu contact, su ma suna so a yi sulhu da su. Ina gaya muku wannan. To waye bai son a yi sulhu? Na ɗaya, ya za ka yi sulhu da terrorist? Ya yi kisa, ya kashe, ya yi kaza, ya yi kaza. Fi sabilillahi, mu zama masu adalci mana. Boko Haram sun fara kashe mu koko sai da kuka kashe musu? Wa ka fara kashewa? Wai wannan kashe wanda aka musu suka ɗauki bindiga, wai shikenan? Kai da ka kashe su, kai ba terrorist ba ne? Wayannan Fulanin, me yasa wani magana ne a cikin daji? Wata magana ne a cikin daji, ɗan minti ɗan kaɗan haka. Domin da na je kowane kacalla ya tashi zai ce an kashe mutane, an kashe wani kaza, an kashe wannan kaza. Wani ma abin da ya fi bazu, wani tsoho ya ce ba ruwan shi da rikici, aka kashe shi. Sai na ce masu, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ku yi hankuri. Eh, na san an kashe ku, ku yi hankuri. Kuma akwai soja shi da kanshi, shi ma don kisan ya yawa ya zo gaya mu sun shiga wannan daji sun kashe shi, ya ga gawa fiye da 300. Nake ba su labari. Ni kuma na ɗauka su kaɗai ne nake magana da su domin wata hikima na wata 'yan magana da na sani dai to ban san gaibu, wataƙila Allah dai yana son ta fito ne. Na ce kun ga wanda sojan ne ya faɗa, dukkan su ba musulmai ba ne. Ni kuma niyyata in kwantar da hankalinsu don Allah su kai wa sojojinmu hari, su bari soja da kanta za ta tsince muyagun cikinta ta yi maganinsu, kamar yadda soja ta tsince muyagu da ke cikin da suka kashe muna Sardauna, akwai wanda ya rayu a cikinsu? Wanda suka kashe Murtala, akwai wanda ya rayu a cikinsu? To soja ta san yadda take yi. Ku yi hankuri kuma yaƙi da soja, domin masu yi muku wannan ga wanda suka yi muku wancan da suka yi muku, ba na yanzu ba, ban san me yanzu ba. Wannan magana ita ma sai ta zama wani national issue. Kowane ɗan jarida ya zo, to ka ce kaza kullum. Wai wani wasu kuma zo yi bayani kyau da bayani zan yi, sai dan ƙara tafsili ko zan yi inkari an kisan. Sannan kuma na ce ni ina mamaki, Soja ya zo ya gaya mun an yi kisa a dajin Birnin Gwari, shi kanshi ya ga gawa fiye da 300, abinda ake kira wannan genocide. Ya kamata in kana da imani sai ka ce a zo a yi binciken wannan abin da sojan nan ya cewa an yi ta'asa a cikin birnin daji Birnin Gwari. Shi ya kamata ya dame ku. Sojan nan da zai same ni, soja yana aikin soja, ya ga abu, ya ce kuma abun har Kiristoci da ke soja, ya ce wani Kwanal Dimka har kuka yake yi, har Kiristoci kuka suke yi abinda suka ga ake ma Fulani a cikin daji, kuka. Sojan nan ya ga cewa wannan ɓarnan in yayi shiru Allah zai kama shi. Ya taso ya zo ya same ni. Da ya same ni sai na ce, tsaya, ka yarda in yi rikodin da in ba shugabanni? Ya ce na yarda. Shi da abokin shi. Sai na ce bismillah, na yi rikodin. A lokacin na ba shugabanni wannan zamani, amma ba abin da ya faru. To shi sojan nan da ya kawo ƙara wurina, in na zo ni kuma na danne wannan laifin na hannuwa yana hannuna. To kuma fitar da shi yana da nauyi da wahala. Sai Allah ya sa na fitar da shi inda nake tsammanin ba wanda zai ji, sai kuma gashi sai Allah ya fitar da shi kuma kowa ya ji. An yi kisa a cikin daji, shi yasa mutanen nan suka ɗauki makami. Saboda haka tun farko da za mu shiga wani wuri sai aka ce muna ba wa'azi suke so ba, lallashi suke so. Wani arko ya ce muna ba wa'azi suke so ba, lallashi suke so, ku ba su hankuri. Domin wani in ka ce a ba su amnesty, ya ce me muka musu? Ba ka sa abin da ka muka musu ba. Boko Haram ba musu wani abu ba. Boko Haram an yanka su kamar kaji, an tara almajirai an yanyanka kamar kaji, mun gani. Dan dai ayi musulmai ne, shi sa duniya ta shiru. To abin da nake faɗa, wannan abubuwan duka ba dan mu yi hayaniya ba, a'a, wato kada wani ya yanke ƙauna. Wallahi matsalar Boko Haram da matsalar makiyayan nan a ƙasar mu arewan nan, wallahi in mun samu shugabanci na ingantacce, wallahi ina ji wata ɗaya ba za yi ba zai tsaya. Wata ɗaya zai tsaya cif.
Muna son malam ya ƙara yin wannan buɗe wannan maganar, saboda kada a zo a ce ko malam yanzu yana defender akan 'yan Boko Haram.
A'a, 'yan Boko Haram an fara kashe su ne, kowa ya sani. Da na zo ƙasan nan, wa ya fara cewa yakinsu daidai ne? Ni ne a nan wurin. Yakinsu daidai ne, amma in sun karkata a zauna lafiya, to me yasa za a ci gaba da yaƙin? Me yasa za a ci gaba yaƙin in sun karkata a zauna lafiya? Shi ne matsalar da ake ciki. Kuma labarin da muka samu har yanzu cewa sun karkata suna so a zauna lafiya, wayansu ne ba su so su zauna lafiya, wayansu su abun ya musu daɗi. In ana yaƙin nan ana kashe mutane ya musu daɗi. Kuma ina tsoro daga ƙasashen waje ne, domin ba su son mu ƙasashen musulmai mu samu zaman lafiya, domin zaman lafiyar nan shi zai kawo muna ci gaba, zai ƙara mana ilimi, zai ƙara mana, domin duk arzikin ƙasan duniyan nan inda an raba ta, mafi ƙaranci rabi tana hannunmu. To amma mun samu zaman lafiya fa. Saboda haka daga waje ake yin maƙarƙashiyan a hana mu zaman lafiya. Saudi Arabia bata zauna lafiya da Yemen ba, Iran da Syria da Iraq, duk ƙasashen musulmi. Saboda haka mu makan mu faɗa, ni makan mu faɗa, duk wata hanya da za ta kure wannan wutar yaƙin da aka tura a cikinmu, mu kulle ta. Abinda Boko Haram suke yi bai fi muni ba, bai fi ƙarancin muni abinda 'yan IPOB suke yi ba, bai fi ƙarancin muni abinda 'yan Aduduwa suke yi ba. Su kashe mutane abriya, bai fi muni ba.
Amma yaushe mutum ya fi jin muni a ce ya faɗi wani abu ijabi akan Boko Haram, amma su shugabanninsu ba su iya magana game da nasu ƙungiyoyi? Ma'ana 'yan Boko Haram mutane ne da za a iya zama a yi sulhu da su, in dai musulunci suke yi, a kira su a zauna da su. Kuma na gaya muku, na ji ta hanyar da ba ta ƙarya. Domin me ba ta ƙarya? Domin aka ce in ka ga wanda yake bai kamata ya ce abu ba ya ce. Misali, yanzu da ake rikici, kaga wani wanda yake suna rikici da makiyaya ya faɗi wani abu game da makiyayan, kamar yadda sojan nan da ya zo ya gaya muku, ba Bafulatani ba ne ba, soja ne, ko Hausa ma bai iya ba sosai. Kun ga akwai wanda ya gaya mun game da Boko Haram, ba ma ɗan arewa ba ne, ba ɗan arewa ba ne ma. To kaga kenan akwai ƙanshin gaskiya. Saboda haka don Allah mu ajiye makamai, mu rungumi juna, mu yi ma juna afuwa. Jinin da ya gudata mu gudana, mu yi fatan, tunda cikin jahilci ne, mu yi fatan Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Shine ya kamata a yi. Mu kira juna, mu rungumi juna, amma mu ci gaba da wannan yaƙi, zubar da jini wanda yake bai da ƙarshe. Allah ya shiryar da mu. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nasiha meɗen hannde dow zakka baali e be'i. قال صاحب الرسالة, mo risala wi: ولا زكاة في الغنم, wala zakka nder be'i ko baali, حتى تبلغ 40 شاة, haa sey to ɗi kewti 40. فإذا بلغتها ففيها شاة. To baali maaɗa ko be'i maaɗa kewti 40, a rokka mbe'a ngoota. جذعة أو ثنية, paynga ko nga duuɓi, إلى 120، har ɗi kewta 120. فإذا بلغت 121، to ɗi kewti 121, ففيها شاتان, a rokkay be'i ɗiɗi, إلى 200 شاة, har ɗi kewta 200. فإذا زادت واحدة, to ɗi ɗawti be'a ngoota, ففيها ثلاث شياه, ɗi rokkay be'i tati, be'i tati, إلى 300, har ɗi kewta 300. فما زاد ففي كل 100 شاة. To ɗi ɗawtake dow 300, ta lima 100 100, ko ndeye 100 a rokka mbe'a ngoota. Hukumu man'i zakati, kiita kaɗoowo zakka malle muɗum. اعلموا, annde, أن ما يصيب الأمة من القحط والجدب هو من عدم أداء الزكاة. Ko waɗata ciya ndiyam e hokkere, e ɗum ɗon nder haɗki zakka baali ko be'i ko na'i ko geelooɗi. Zakka ɗum kuma ɗum mafaruda, ɗum ceniiɗum faralti عليهم dow meɗen. في أموالهم, nder malle. فجاء في حديث رواه ابن ماجه عن عبد الله بن عمر وفيه أن الناس, nder hadisire, lalle ɓiɓɓe Adam, ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر. Naa no en watta ɓiɓɓe Adam kaɗa zakka malle maɓɓe sey to en haɗi ɓe ndiyam من السماء, daga dow. ولولا البهائم لم يمطروا. Ba don be'i ba, malle ba, ko Allah watta e waɗana en ndiyam ngam malle meɗen. Da malle ngala, da en keɓata ndiyam. Allah e waɗana en ndiyam ngam malle, malle ɗen ɗon be'i, na'i, baali, e ɓikkoy pamaroy, e ndotti'en, nyaasɓe fuu en nyaama risku maɓɓe. وعن أبي هريرة قال: قال أبو بكر: والله لو منعوا عناقا كانوا يؤدونها إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم لقاتلهم على منعها. متفق عليه. Da ummaatoore Nde jooni ko nde denno no haɗay ngeelooba ngoota nga ɓe ndokkata lilaaɗo, sey ɓe ngari ɓe kaɗi rokkuki ngeelooba ngoota, to da en honiiɓe. Ko jande hollata en, to neɗɗo haɗi zakka malle muɗum, to shari'a wi en hona on. Wa qala Malikun fil Muwaɗɗa: al amru indana, ko woni to amin, ko min keɓti nder diina, ko nder shari'a diina, anna kulla man mana'a faridatan min fara'idillahi falam yastati al muslimina akhadhuha, kana haqqan alayhim jihaduha. Ko moye nder Muwaɗɗa wi ko moye haɗi zakka malle makko, ko zakka demal makko, ko ceede makko, to julɓe mofto kona mo. Ngin kaɗɗo zakka malle makko in hona mo. Ginno on emi nana modibbo e meman ɗo ɓaawo aham, Charles yaadake waɗi ɗo dartomi, sey jango mi yottina ko hori ko mbimi ɗum warti deydey. Allah laamiɗo rokka en mbarjaari dow majjum. Ko mbofimi kuma Allah laamiɗo yafano en. Kuma on nana Fulɓe nodduki ki modibbo noddata en. Keɓinen docce, ngarten tokken Allah, tokken lilaaɗo makko, jangen, nduren, ndemen. Kuma to en ngaɗi ɗum fuu ko ngaɗɗen fuu, aybe ɗe ngaɗɗen, Allah laamiɗo no yafanto en. Ko mi ɗon toro Allah laamiɗo yafano en, kuma Allah yafano ko moye julɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum salam. Mi yetti modibbo.
Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين. Kai daidai.